Kamar yadda na gaya maka, na ce ka kwantar da hankalinka, Sheikh Hujjatul Bayan, har Allah kai mu nan zuwa awa 1, ka zo ka muna cikakken bayani. Hujjojin nan ka kawo muna hujjojin, mu saulara mu ji abin da za ka karanta kuma mu auna. Amma ka san ko me da yi, Kibla FM ana fitowa karara ne 110%, ba wani karawa ba ragewa, 110% black and white. Sheikh, ina ce maka salamu alaikum. Ka doki abin magana ka bamu na wani mintuna kaɗan, ko da 5, 6, 7, har nan zuwa awa 1. In an buga ƙarfe 9 na dare agogo na Najeriya, an yi ta on Kibla FM. Sheikh Hujjatul Bayan kenan ko? Hujjatul Bayani ne, a gyara abin nan, Bayan, N ne. Sunan da ma da kai shi ma yana da nauyi. Ni sunan nan da na ji an ce Sheikh Hujjatul Bayan, ina kan magana ne mai nauyi za mu ji. Bismillah, salamu alaikum Sheikh. Ka ce ahli sunna, ahli sunna, ahli sunna. Ka ce sunna menene, menene, menene difference between sunna da mutanen Tijaniya, tarika ko Kadiriya da Shi'a? Ka ce dukkansu akwai differences. Banda wannan kuma kana jajjefa wasu manya-manyan maganganu game da wannan differences nan. Wasu suka ce wai wannan differences nan bai kai inda kake son ka tafi ba. Bismillah Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mustapha Fuad, barka da fatan an sha ruwa lafiya. Muna yi maka addu'a da fatan alkhairi da dukkanin wani wanda yake sauraron mu ko wanda zai saurare mu a nan gaba. Wannan ainihin wato zama da ainihin wato za mu yi shi da ikon Allah wanda yake bi unwan manufofin mu ahli sunnati wal jama'a da kuma aqidun mu. Wasu daga cikin aqidodin mu ahli sunnati wal jama'a akan yan bid'a da mushrikai kafirai wadda suke cikin yan bid'a din da kuma ainihin wato waɗanda suke yan son zuciya. Menene ainihin wato aqida da ainihin manufofin mu ahli sunna a kansu daga Qur'ani da sunna, wato aya da hadisi a bisa fahimta ta magabata ainihin waɗanda suke na ƙwarai cikin ainihin annabi da sahabbansa da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su da ainihin kyautatawa irin tasu. Abu na farko za mu tattauna dangane da ainihin su wane ne ahlus sunna. Idan an ce ahlus sunnati wal jama'a, me ake nufi da ahlus sunna? Me ake nufi da sunna kanta? Me ake nufi da aljama'a? Shin wani suna ne wadda ya zo ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda yake nasabtuwa zuwa ga waɗanda suke bin tafarki da hanyar da ya mutu ya bar sahabbansa a kai, wadda ainihin Abdullahi ibn Abbas yake cewa ma mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta tarakakum ala tariqatin najiya, ay at-tariqa allati la labasa fiha wala ghamud. Manzon Allah ainihin bai mutu ba, inji Abdullahi dan Abbas, sai da ya bar mu akan wata hanya wadda take babu kaya, babu kwalba, babu dutse, ba rami, ba duhu, hanyar da take garariyar garau, lailu haka nahariha. Shin waɗanda suke bin wannan hanyar wani suna ne ya tabbata daga manzon Allah a kansu? Wannan shi yana daga cikin ainihin abu na farko wanda za mu tattauna a kansu, sai kuma bayani da kaɗan daga cikin aƙidojinmu dangane da ainihin 'yan bid'a. Shin su wane ne 'yan bid'a? Me ake nufi da bid'a? Kashe-kashen bid'a ta kasu kaso zuwa kashi nawa ne? Kuma ainihin menene aqidar mu, mecece matsayar mu ahlus sunna dangane da tsinuwa da kafirtawa da fasikantar da da yawa daga cikin wasu 'yan bid'a da kafirta da yawa daga cikin 'yan bid'an ɗariƙu da shi'a da ainihin bin wato jahamiya da khawarijawa da sauransu, da kafirta da yawa daga cikin ainihin wato masu ainihin bin son zuciya da kuma ainihin wato bid'antar da da yawa daga cikinsu da kuma fasikantar da da yawa daga cikinsu, wato bid'o'in da yawa daga cikin 'yan tijaniya ka kai su zuwa ga kafirci, wasun su ka kai su zuwa ga ainihin wato fasikanci, wasun su ka kai su zuwa ga ainihin wato ƙarshe zama wutar jahannama khalidina fiha bi qadri kufrihim, wato da gwargwadon kafircin su. Wannan yana daga cikin ainihin menene abin tattaunawa, menene aqidan mu ta ahlus sunna kan hukuncin tsinuwa da zagi da kafirtawa da wasu daga cikin 'yan bid'a ake musu, gwargwadon bid'arka, gwargwadon me ka cancanta ainihin wato ahlus sunna su gaya maka na ainihin aibantawa wadda ya zo daga Alkur'ani da bai wuce haddi ba, da sunnar manzon Allah da ba a wuce iyaka ba, da kuma ainihin maganganun salaf akai. Abu na biyu, shin menene Aqida ta Ahlus sunnati wal jama'a kan hukuncin auren yar bidi'a. Shin ya halatta mu auri yar bidi'a? Wannan ainihin yana daga cikin aqidun mu. Ya halatta auri yar bidi'a? Ita tana bidi'a ita kanta, ko da iyayenta Ahlus sunna ne, ya halatta mu aure ta? Shin ya halatta mu auri wacce iyayenta yan bidi'a ne, ita Ahlus sunna ne, saboda bidi'a ta shafe ta? Shin ya halatta mu auri yar bidi'a, yar dan bidi'a, yar dangin bidi'a, wato bidi'a ne su suka girma suka zamo bidi'a, suka haifi bidi'a, ita ma ta girma ta zamo bidi'a, kuma kake son ka auro ta zo ta haifo ma 'ya'ya? Shin menene aure, menene ainihin aqidar mu Ahlus sunna wal jama'a kan auren wannan matar? Abu na uku, shin me abu na huɗu, shin menene ainihin manufa da kuma aqida da matsayar Ahlus sunnati wal jama'a akan shin wai Allah na karɓan ainihin tuban dan bid'a ne? Shin in dan bid'a ya tuba daga bid'a shi ta ainihin Tijaniya, ta ainihin Qadiriyya, ta ainihin wato Maturidiyya, ta ainihin Jahmiyya, ta ainihin Khawarij, duk wata bid'a da take tana kaiwa zuwa ga kafirci ko wadda take kaiwa zuwa ga fasikanci, shin Allah yana karɓan ainihin wato tuban shi ne? Abu na ainihin kusan ƙarshe, shin Allah yana karɓan ayyukan 'yan bid'a gaba ɗayansu da suke aikatawa, ko kuma yana karɓan waɗanda ba bid'a a cikinsu ne, wadda yake da bid'a ana miyar musu, ko kuma a gaba ɗaya Allah baya karɓan aikinsa in dai ya zamo ɗan bid'a ne? Eh, to Allah baya karɓan aiki na duk wani ɗan bid'a, kowane irin aiki ne, matuƙar ya cika waɗansu sharruɗa. In dai ya kai wannan Munzali a gurin mu Ahlus sunna, ko sallah yayi, ko azumi yayi, ko me yayi, in dai bid'a shi ta kai wannan gurin, Allah baya taɓa karɓan shi. Shin wato ainihin menene matsayar mu Ahlus sunna akan sallah a bayan dan bid'a? Shin ya halatta mu bi dan bid'a sallah? Dan bid'a shine limamin masalla, shin ya halatta mu bi shi ainihin sallah? Menene matsayar Ahlus sunna akai? Shin wane irin dan bid'a ake bi sallah? Shin ana ma bin dan bid'a sallah? Menene matsayar Ahlus sunna da manufa da ainihin aqida ta Ahlus sunnati wal jama'a akan su? Abu na ainihin ƙarshe, shin ya halatta mu je mu ga da dan bid'a? Abubuwan suna nan da yawa, daki daki, iri iri, wadda suke ainihin aqidu ne namu akan yan bid'a da masoya zuciya, wadda za mu tattauna akan su da ikon Allah, kan bid'a ta Tijjaniya da Qadiriyya da Shi'a da duk wani bid'a da duk wata son zuciya. Waɗannan kaɗan daga cikin aƙidojinmu. Shin ya halatta a je a ainihin wato gaida ɗan bid'a? Wannan ainihin wato shin ya shiga cikin umumi wadda manzon Allah ya yi cewar lallai in ainihin musulmi bai da lafiya a je a gaishe shi? Shin wannan umumin ‘yan bidi'a sun shiga ciki ko ba su shiga ba? Shin ya halatta mu je mu gaishe da ɗan bidi'a bai da lafiya? Menene matsayar Ahlus sunna? Mecece aqidar Ahlus sunna? Wannan shine ainihin wato tattaunawar mu taƙaitacciya dangane da aqidu da manufofi na Ahlus sunnati wal jama'a, waɗanda za mu biyo da ainihin wato ta'aqibi na ainihin wato rushe bid'a da ai rushe sunna da addinin annabi da ya mutu ya bar sahabbansa sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum, da 'yan bid'a suke yi, suna rushe wa annabi addininsa da ainihin wato shubuhohi waɗanda suke samo su daga can fi aba'ihimul awwalina, fi aba'ihimul awwalina, can daga iyayensu da kakanninsu. ‘Yan uwa musulmi, ku tare mu a Qibla FM insha Allah ta'ala.
Mun gode maka sai ka nan zuwa wato minti 39, minti 39 kenan, kuma agogo Najeriya ƙarfe 9 na daren nan, bai kai ma awa bawo, minti 39 za mu kasance tare da kulaban Kibla FM. Sheikh Hujjatul Bayan ya yi bayanat kuma ya amsa tambayoyi. Wuta.